Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za mu kawo ma wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu haka dai Al'amin na cikin fushi game da abubuwan da suka faru, inda a yanzu haka yadda Dr. Asiya take neman tunzura Al'amin Mai Nasara, inda Al'amin Mai Nasara ya aikata wani babban laifi cikin fushi, inda ya nemi ya saki Dr. Asiya a cikin ɓacin rai, inda ta Dr. Asiya dai ta Babu shakka Dr. Asiya ta ɓata mai rai matuƙa ganin yadda ta san cewa ga abubuwan da suke ƙwaƙwalwarsa, inda mutane da dama sukan so su ji abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina. To babu shakka a yanzu dai sai ku gyara zama ku ji abubuwan da Al'amin Mai Nasara yake yawo a ƙwaƙwalwarsa, inda a yanzu haka dai Al'amin Mai Nasara inda ya shiga asibiti domin a gwada shi, inda likitansa yake ce mai akwai matsala. Babu shakka tunanin mahaifiyar Maryam da kuma tunanin Dr. Asiya da kuma tunanin ita kanta Maryam ɗin yana cikin ƙwaƙwalwar Al'amin Mai Nasara. Shin yana tunanin zai iya rasa su dukansu su biyun? Inda babu shakka dai ya yi matuƙar nuna wa Maryam ƙauna da kuma so irin wanda ake yi wa juna. Inda Dr. Asiya ma ya yi matuƙar nuna mata damuwa da yadda halin da Maryam take ciki. Wannan dalilin ne ya sa Dr. Asiya ta nuna mai fushinta da kuma ɓacin rai ganin yadda ya fifita Maryam a kansa a kanta. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya saki Dr. Asiya a cikin fushi, yana fusata a kan wannan lamari. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Labarina. A yanzu haka dai Al'amin Mai Nasara ya saki Dr. Asiya sakamakon ɓacin rai da Dr. Asiya ta saka shi a ciki, inda ta san cewa akwai abubuwan da suke matuƙar ɗaukan mai hankali a cikin wannan shahararren shiri mai suna Labarina, inda har yanzu dai Dr. Asiya dai bata daina bin Al'amin ba sabida ganin da take mai ai shi mijinta ne. Haka zalika inda ya ce ta haƙura ta bashi, ta yana so ya keɓe guri guda bandan baya son wani ya dame shi. Ita kuwa ta ce sam ba za ta iya bari ya zauna shi kaɗai ba, ba tare da wanda zai rinƙa ɗebe mai kewa ba. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Al'amin ya furta wa Dr. Asiya saki guda biyu zuwa zai yi na ukun dai sai Allah ya sa ya yi shiru ba tare da ya ƙara cewa komai ba. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Labarina. Inda muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni.